الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الأولى والآخرة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، bayin Allah, mu ma Allah godiya da Allah ya yi mu a cikin wannan al'umma, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu ne mafificiya al'umma da Allah ya taɓa yi a bayan ƙasa. Rayuwanmu ba ta da yawa, amma ayyukan alkhairinmu sun yawaita. Lokaci na tafiya, rayuwa na tafiya, jiki na canzawa, zamani na tsananta, fitintunu na yawaita. Bayin Allah, mu lura da yadda zamani yake gudu, mu lura da yadda lokaci yake tafiya. Rayuwanka na tafiya, kana ƙara kusantan kabari, kana ƙara kusantan lahira. Menene kake yi? Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, al'ummata ba su wuce shekara 60, ‘yan kaɗan ne suke wucewa. Wani hadisin ya ce tsakanin shekara 60 da 70. Al'ummar manzan Allah ba sa daɗewa a duniya, amma Allah sai ya sanya albarka a rayuwarmu. Allah sai ya sanya mana wata dare wanda ba al'ummar da suka samu wannan dare sai al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan dare shine dare na Lailatul Qadri, dare mai cike da albarka, dare mai cike da rahama, dare da ya tattara dukkan alkhairai na duniya da lahira. A wannan dare ne Allah yake budget na shekara na abin da zai faru a duniya. Daren nan dare ne wanda in kai ibada a wannan dare, sai ka samu shekara 83 da watanni, sannan zai daidai da wannan ibada da kai a wannan dare. Wannan al'ummar manzan Allah ne kawai suka samu wannan. Bayin Allah, wannan dama ce Allah ya ba mu, mu kalli yadda azumin nan yake gudu. Masu bincike da bin keke da keke sun ce ba taɓa shekara da azumi yake gudu irin wannan shekara ba. Ana za a fara azumi, za a fara azumi, gashi yau muna in mun kai azumi mun kai 24. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadun da muka yi baya, kuma za mu shiga dare na 25. Yana daga cikin darare da manzan Allah ya ce ku nemi daren Lailatul Qadr a cikinsa, ku nemi daren Lailatul Qadri a cikinsa. Jama'a, yau kuma rana ce mai tsada, yau rana ce mai tsada, rana ta Juma'a, wanda manzan Allah ce ku yawaita min salati a daren Juma'a da kuma wannan yini na Juma'a, domin duk ranar Juma'a rana ce da duk halittu da ka sani hankalin suna tashi, domin tunaninsu ita ce ranar da aka ce za a yi tashin kiyama. Dan manzan Allah ce ba za a yi tashin kiyama ba sai a ranar Juma'a. To duk ranar Juma'a bayi hankalin suna tashi, kuma ranar Juma'a rana ce da Allah yake ansa addu'a na bayi. Gashi kana azumi, gashi kana masallaci, gaya ma Allah ta'ala bukatanka. Manzan Allah ya ce akwai lokaci da bawa bai dace ba yana roƙon Allah a wannan lokaci, face Allah ya karɓa mashi ibadarsa, face Allah ya karɓa mashi ibadansa, face Allah ya karɓa mashi addu'ansa. Hadisin Abu Huraira ya nuna bayan sallar la'asar ya zuwa faɗuwar rana. Duk mai yau a wannan rana zai shige masallaci tun bayan Juma'a, ba zai fito ba sai bayan an yi sallar isha'i, ya ta gaya ma Allah bukatansa. Haka Jubair bin Mut'im yake yi, haka kuma Jubair ɗalibin Abdullahi bin Abbas, banda wancan sahabi, in dai ranar Juma'a ta zo, in ya shiga baya fita sai an yi sallar isha'i. Bayan la'asar ya ta ibada, ya ta addu'a. To bayan Allah, za mu shiga dare da ake sa rai dare ne na Lailatul Qadar. Bayan Allah, Yaushe ne wannan dare na Lailatul Qadri da Allah ya saukar da sura baki ɗaya, ya ce lallai mu muka saukar da shi, mun saukar da Alƙur'ani, in ji Allah, ya ce a daren Lailatul Qadri. Dare me kadiri ai Larabci ne, me Hausa? Dare da Allah yake lissaftawa, yake kashi, yake budget na duk abin da zai faru a duniya, na duk abin da zai faru a duniya a shekara. Idan ka dace a wannan lokacin kana roƙon Ubangiji, Ubangiji zai baka abin da kake nema. Allah ya ce mun saukar da shi a daren Lailatul Qadr, wato shine Alqur'ani mai girma. Allah ya ce waye sanar sheka menene daren Lailatul Qadri? Wa Allah ta'ala ce daren Lailatul Qadri yafi wata 1000, wato yafi shekaru 83 da wasu watanni a sama. Idan kai ibada a ciki, idan ka ba da ₦5 a dare na Lailatul Qadari, sai ka shekara 83 kana ba da ₦5 5 kullum, sannan zai daidai da wanda ya bayar da wannan ₦5 a wannan dare na Lailatul Qadari. Bayan Allah, dama ce muka sama. To daren Lailatul Qadari, Allah kuma ya ambata a cikin Suratul Dukhan, bayan ya ce Hamim wal kitabil mubin, Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lalle mu mun saukar da Alqur'ani a cikin dare mai albarka. Wani dare ne wannan? Shine dare na Lailatul Qadri. To yaushe ne dare Lailatul Qadar? Yaushe ne dare Lailatul Qadar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga itikafi da sahabbai farkon azumi har kwana 20, yana tunanin a dare, yana tunanin a wayannan kwanakin ne za a samu dare Lailatul Qadri. A dare na 21 manzon Allah yayi mafarki, a cikin mafarkin aka nuna mashi daren Lailatul Qadri. To daga nan Allah ya waye, sai zai gaya masahabbai ga dare na Lailatul Qadr, ku dace da ita. Sai ya tarar da su suna jayayya da juna. Yace na zo in gaya muku alkhairi na dare na Lailatul Qadri yaushe ne, amma na tarar da ku kuna jayayya. Allah ya ɗauke ta, ya ɗauke ta. Ce ku neme ta a goman ƙarshe, ya ce ku neme ta a mara, ya ce amma daren da Allah ya nuna mani Lailatul Qadr za ta kasance a wannan shekara, ya ce na gani ranan an yi mamakon ruwa, rufin ɗakin saman ɗakin masallaci mai albarka ya kece, ruwa na zuba. Ya ce na ganni ina sujada a cikin taɓo da ruwa. Ya ce wannan safiyar wannan rana ce ta Lailatul Qadri. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Salamata bin Abdurrahman, ya ce wallahi na gani a safiyar daren 21 na an yi mamakon ruwan sama, na ga manzon Allah ya ɗago daga sujada an gama sallah, ruwa na ɗiga a goshin shi da tabo, alama wannan shekaran daren 21 ne Lailatul Qadar ta zo. Daren ne shi yasa Imamu Shafi'i ya ce ai daren Lailatul Qadari, ya ce dare ne na 21, saboda dogaransa da wannan hadisi. Kun ga manzon Allah ya ce a neme ta ranan, kuma bai ce masa ita ce wannan rana ba. Wanda ya ga alama ya gani. To kuma an samu hadisi daga Abdullahi bin Unais, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah, ni ina nesa da garin Madina, manzon Allah, gida na yi nisa, gaya man ranar da zan taso in shigo garin Madina, in tsaya a masallaci in samu daren Lailatul Qadari. Manzon Allah ce ka zo a dare na 23. Ya ce ka zo a dare na 23. Abdullahi bin Unais cikin dare na 23 ya zo. Wannan shekaran ta zo a dare na 23. Shi yasa su mutanen garin Madina, su a ganin su Lailatul Qadri tana zuwa ne a dare na 23. Wannan dogaran su da hadisin Abdullahi bin Unais. Shi yasa Ibrahimu Nakha'i, Hassan al-Basri ya ce ranan daren 23 na mutanen garin Madina ne. Yace mu kuma dare na 25 shine daren mu da ake sa ran dare na Lailatul Qadri, saboda hadisin Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha ta ce manzon Allah ya ce ku nemi daren Lailatul Qadri a dare na 25. A wannan shekaran ya zo dare na 25. Ubay bin Ka'ab, babban makarancin Alqur'ani, shi kuma sun tambayi manzon Allah, manzon Allah, wannan shekaran a yaushe ne daren Lailatul Qadri? Yace ku neme ta dare na 27.
A wannan shekaran ta zo ne a dare na 27. To zance mafi daɗi, dukan ka ɗauki hadisan nan, wannan ya tambayi manzon Allah ya ce dare 21, wannan ya ce dare 23, wannan ya ce dare da 25. Ubay bin Ka'ab, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar, shi kuma kadan ya ce kawai dare ne na 25. Me dalilin su? Duk suna da dalili. Dalili, daren Lailatul Qadari ba Kirsimeti ba ne da za a ce duk shekara kwana 25 yake zuwa. A yana juyawa, gashi ya juya ya zo a wannan shekaran dare 21 zamanin manzon Allah, wata shekaran ya zo 23, wata shekaran ya zo 25, wata shekaran ya zo 27, wata shekaran ya zo 29. Ba daidai ba ne ka ce kawai ai Lailatul Qadar kadan daren 27 ne. Wannan ya saba wa nahaji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba kuma makarantarwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani lissafi da ake kawowa wanda in ka duba Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani shi ya kawo shi, ya ce ka ƙirga haruffan da ke cikin daren Suratul Qadar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar, ya ce za ka ga haruffa 27 ne. Yace to da haka daren Lailatul Qadar dare na 27 ne. Wannan fahimtar sa ne, Allah shi gafarta mashi. Ba zai yiwu mu watsar da maganar manzon Allah da na sahabbai mu ɗauki lissafi ba. Manzon Allah shi aka so kan masuran, amma bai wannan lissafin ba. Da haka kar mu rudu, jama'a, kar mu rudu. Yau wannan dare yana cikin daren da ake fata. Bawan Allah, dage da alkhairi, ka dage da alkhairi. Bayin Allah, mene za ka yi a wannan dare? Ana son ka dage da sallan dare. Wallahi duk lokacin da ka baka iya sallah cikin dare, to wallahi ka yi ma kanka asara. Zunubai in suka yi ma mutum yawa, wallahi bai iya tashi da dare alkhairi, baya ya tashi raka'a biyu. Kuma da zaran ka tashi da daddare za ka yi sallah, wani haske zai tayi cikin tsakiyar ɗakinka ya tafi sama. Mala'iku za su ce, ya Ubangiji Allah, ga bawanka ya miƙe yana neman buƙata gurinka, ya Allah ka biya mai bukatarsa. Mala'iku za su ce aka addu'a. Sallan dare, manzon Allah suna yake cewa ɗaukaka daraja ta mumini shine sallan da yake da daddare. Alama ce ta ‘yan aljanna ka ga mutum yana sallah cikin dare. Amma mutum ya kwanta tun bayan isha'i, ba zai kwanta ba sai sallan subahi, alama ne zunubai sun maka yawa. Idan zunubi suka yi ma mutum yawa, wallahi baya iya aikin alkhairi. Sai ka ji da an yi an faɗi alkhairi, sai ka ji kawai hankalin shi ya tashi. To bayin Allah, mu makan mu fara mu tayi cikin dare mu sallah, mu zama mu saba da zama cikin masallaci. Ana gama sallan subahi, zauna har lokacin da rana za ta yi tashrik. Idan ta dago, ka tashi kai sallah raka'a biyu, za a rubuta maka ladan umra cikakkiya. Hadisin a Sayyidina Aliyu. Mu daina da an gama sallar subahi mu fita. Bayin Allah, wannan dare ana son yanka kai wace karatun Alqur'ani. Bayin Allah, ba littafi mai daraja irin Alqur'ani. Idan aka hana karatun Qur'ani, an kashe ka. Duk lokacin da baka karatun Qur'ani, wallahi kana cikin musiba. Kuma babban abin da ya kamata ka dage ‘'ya'yanka su iya shine karatun Alƙur'ani. Wallahi duk wani karatu da ‘'ya'yanka suka yi, iyakan shi nan duniya. Duk karatun Alƙur'ani, tun a kabari zaka fara ganin alkhairin karantar da ‘'ya'yanka Alƙur'ani. Amma yau, wa iyazu billah, bayin Allah, yau rayuwar mu ta shige wani waje. To mu dage da karatun Alƙur'ani. Bayin Allah, mu dage da addu'a a daren Lailatul Qadari. Wannan daren da suka rage, bayin Allah, mu yawaita addu'a. Wallahi bayin Allah, duk lokacin da ka daga hannu zaka roki Allah, kar ka roƙe shi kana shakka, ce wai to bari mu gani, kila dai Allah ya karɓa. Allah kake ga mu haka? Allah ne kake cewa bari a gani? Wallahi baka ma san waye Allah ba. Bayin Allah, in kana duba tarihin su, idan suna addu'a gaba gadi suke kawai, suna sa ran Ubangiji Allah ya karɓa musu. Bari ba mu misali guda biyu. Hamad bin Ahmad Hammad bin Abbad al-Basri, wani gawurtaccen mai kuɗi ne da yake cikin ƙasan Basra. Yana kwance cikin dare sai ya mafarki ana ce mashi, abadan Allah, ba za ka tashi ka je ka taimaki wanda yake neman dinare 300 ba? Sai ya farka. Da ya farka sai ya ga kamar yayayen bacci ne kawai, sai ya ƙara koma baccin shi. Sai aka ce, ka koma baccin ne? Ba za ka tashi ka je ka taimaki wanda ke neman dinari 300 ba? Da ya tayi sai ya kira bayinsa, Ya ce, da Allah maƙotan nan na waye kuka sani yana cikin yanayi wanda ba shi ne ba? Na san dai duk maƙota na ba wanda zai ce ban bashi abu, ba wanda zai ce yana cikin wahala. Bayan Allah, kun ga yadda arziki yake. Idan kai arziki, maƙocinka yana da haƙƙi a kanka, balle kuma yan uwanka. Ka ga ɗan uwanka kuɗin makaranta ba zai iya biya ba, amma ƴaƴan kuɗin makarantanka a shekara wallahi ya fi miliyan 3, kayi asara wallahi, kuma Allah sai ya tambaye ka. Bayinsa suka ce gaskiya babu wani maƙocinka wanda zai ce yana cikin yanayi. Da ya ji haka sai ya ƙara komawa bacci. Sai aka ce a yi komawa baccin kai, sai ya miƙe, sai ya ɗauko alfadari, ya ce ma bawan, sai ya ce zo mu je. Ya shiga zagaye cikin garin Basra, duk wani masallaci, dama an nuna mai siffansa a mafarki yana sallah cikin dare a masallacin. Ya ta zagaye cikin garin Basra, duk masallatan da ke cikin garin Basra duk ya zagaye, bai ga wannan bawan Allah ba. Da ya ga bai gan shi ba, sai ya dawo ya kamo bayan garin Basra, sai ya ga wani masallaci can duk kura. Da ya shiga sai ya ga wani mutumi yana sallah, ya koma gefe zauna, ya gan shi yana ɗaga hannu ya ta addu'a, ya ta addu'a. Da ya gama sai ya ce, bawan Allah, me ya kawo ka wannan masallaci cikin tsakiyar dare kai kuwa, bayan kana da iyali? Me yasa ba za ka yi sallah gida ba? Yace ina da iyali, idan na tsaya sallah gida ba za su bani ba, kuma ina da lalura da ba wanda zai yaye ma wannan laluran sai Allah, shi yasa na zo nan masallaci. Yace me laluran ka? Yace wallahi ina sana'an kwando ne, da dinari 100 dinaran suka shige, na ƙara ranto dinari 100 suka shige, na ƙara ranto dinari 100 suka shige, za ana bina dinari 300, kuma ban san inda zan samu wannan dinari ba. Shine na zo gaban Ubangiji na faɗi nake kuka, nake roƙon Allah ya biya min wannan buƙata. Sai Ahmad bin Hammad al-Basri sai ya ɗauko dinari 3,000 sai ya bashi. Da ya ƙirga sai ya ce gashi, a mafarki Allah ya nuna mani cewa in zo in taimake ka, da haka shine na kawo maka. Ya ce kana jin labarin Hammad al-Basri? Ya ce ina jin labarin. Ya ce ka san shi? Ya ce a. Ya ce to ni ne wannan mai kuɗin, duk lokacin da kake da wata lalura ka zo wurina zan baka. Ya ce a ban buƙata, wanda ya taso da kai tsakar dare shi zai ƙara taso da kai in yana cikin buƙata, shi zan ƙara zuwa in gaya ma. Kun je da ke cikin dare ya kasa bacci sai da ya zo ya nemi wannan mutumin. Kuma nan ma ba da daɗewa, a wuce shekara 5 ba, wani balarabe yake fira da shi yana zaune a Jidda, ya ce yana kwance cikin dare kawai bacci sai ya ƙi zuwa mashi. Ka san ana haka, ya rufe idan bacci ya ƙi zuwa, kawai sai ya tashi, sai ya kira direban, sai ya ce zo mu je umra. Tsakanin Jidda da Makka babu nisa, ya taso ya zo umra. Da ya zo yana yin umra, ya zo yana yin ɗawafi, sai ya ga wani bawan Allah yana ta addu'a, yana ya Allah, ya Allah, ka taimake ni da riyal 7,000 in biya kuɗin hayan da ake yi na, ya Allah ka taimake ni. Yana ta ma Allah kirari, yana magiya, yana addu'a. Wannan bawan Allah ya ji irin yanayin da yake addu'a, sai ya tsaya. Da ya gama ya ce ɗawafi nawa kake? Ce ina ɗawafi na ƙarshe ne. Sai ya ce jira ni da Allah. Da ya gama ɗawafin nan ya zo suka haɗa makamu Ibrahim inda ake sallah raka'a biyu. Bayan sun gama ya ce me laluran ka na kana ta addu'a? Ya ce wallahi ana bi na kuɗin haya ne, kuma ban da inda zan samu wannan kuɗin. Sai ya ce nawa ne? Ya ce riyal 7,000. Sai ya ce to ina zaune a hotel kaza, ka same ni. Da safiya ta yi je ya same shi, sai ya ce ina ne ofishin da ake biyan kuɗin haya na ainihin gidajen da kake haya? Sai ya bashi, sai ya ce to ba ma haka za a yi ba, zan biya maka kuɗin haya na shekara 10. Kaga shi na shekara nawa ke nema? Ɗaya. An biya mai na shekara nawa? 10. Sai ya ce kai ba ma haka za a yi ba, zo mu je Jiddan, zan sai maka gida. Suka taso suka zo Jidda, ya sai mashi gida, ya ce wannan gidan na baka shi waƙafi, da kai da ‘'ya'yanka da jikokinka su ta zama wannan gidan waƙafi. Addu'a, addu'a, idan kana gaya ma Allah, wallahi lokacin da wanda ya ji kaman ana mashi allura zai nemo ka, tuni zai nemo ka ya baka. Bayan Allah, wannan dare mu dage da addu'a. Ga ƴan uwan mu a Maiduguri, muna ganin yadda suke cikin tashin hankali, ga yadda ake karkashe mutane. Ku kalli ko jiya sun kashe mutane 15 suna sallan ashan. Bayan Allah, ya ta musu mummunan addu'a, domin wayannan mutane sun gama cutar da Allah da annabinsa. Mu kalli yadda duniyar ta rikice, mu dage da addu'a, mu dage da zikiri, mu dage da istighfari a wannan darare da suka rage mana. Bayan Allah, yin istighfari yana daga cikin abin da ke ƙara ma kusanci ga Allah. Bayan Allah, mu nemi gafaran Allah. Idan muna neman gafaran Allah, Allah zai jiyar da mu daɗi.
Ya zuwa ga wani lokaci abin ambaton, wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tatawallaw inni akhafu alaykum adhab yawmin kabir. Nan duk Ubangiji Allah ta'ala yana nuna maka darajar da istighfari yake da shi. Bayin Allah, mu yawaita istighfari. Bayin Allah masu kuɗi a wannan gari su taimaka, ku ciyar. Wanda ya ciyar da wani, Allah zai ciyar da shi. Wani bawan Allah a Zaria, masallacin da yake itikafi, ya ce ya ɗauki nauyin mutane 300, duk wanda za su yi itikafi zai ba su abincin da za su ci a nan Zaria, zai ba su kuma abincin sahur da abincin buɗe baki. Mu ma a sami irin wanda za su yi wannan a wannan gari. Idan kana yi, Allah zai taimaka maka. Wanda ke da hali ya shiga itikafi a ragon wa'innan kwanaki. Wanda ke da hali da zai tafi umra, ya je umra. Wanda ya je umra a Ramadana, manzon Allah ya ce kaman yayi aikin haji ne tare da ni. Amma duka wa'innan, wani manzon Allah yake cewa da in yi itikafi a masallaci na na wata ɗaya. Ka san sallah a masallacin manzon Allah ƙwara ɗaya za a baka lada so 1000, a maka so 100,000. Ya ce to dan itikafi a masallaci na, gara in samu wani wanda ke cikin damuwa da baƙin ciki in yaye mai damuwarsa, ya fi itikafi na wata ɗaya a masallaci na. Bayin Allah, duk wanda ya ce ka taimake ni, ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wayannan fitintunu, ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Ya Allah, kai ma wannan gari namu albarka. Ya Allah, kai ma wannan gari namu albarka. Ya Allah, masu nufin wannan gari da sharri, ya Allah ta'ala, ka mayar da shi kansu. Ya Allah, ka ba dukkan garurukan musulmi aminci. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wansur ibadakal mujahidin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Allahumma aghithna. Qumu ila salatikum yaghfir.